Wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya bamu ikon halarwa a karatu littafin Risala da muke gabatarwa. Insha Allah, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin wato bayanan da suke nuna girman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam yake cewa a ci gaba da karatunmu, wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma wajibi ne mutum zai yi imani da kaddara, kasancewarsa ya zo da alkhairi ne ko kuma ya zo da sabanin haka, wato sharri. Hulwihi, daɗinsa, wa murrihi, da kuma ɗacinsa, duk waɗannan mutum zai yi imani da su, kasancewar Allah shi ke zajjuya al'amurka. Duk wani faruwan abu baya faruwa sai da izinin Allah. Ka tsinci kanka a cikin yanayi na kuncin rayuwa, to kar ka damu, Allah shi ya jarrabe ka da haka. Wata rana insha Allahu mai wucewa ne shi, duniyan nan ma ba komai bane. Allah ya annabi yake cewa shi fa darajar duniya da ya kai fufuken sauro a wajen Allah, to Allah ba zai bar kafiri ya sha ko da ruwa ba. Kun ga ba ƙaramin wato duniya ba wani babban abu bane wanda har mutum zai tsaya ya damu da shi domin wani abu na jin daɗi ko kuma na saɓaninsa ya same sa. Shine malam yake cewa kullu zalika qaddarahu Allahu rabbuna, duk wani faruwan abu Allah ya riga ya kaddara sa, kuma shine rabbuna, ubangijinmu, subhanallah. Wa maqadirul umur, kuma Allah madaukakin sarki shi ke kaddara al'amura. Na'am, wa maqadirul umur biyadihi, dukkan jujjuyukar al'amura na hannun Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa masdaruha an qada'ihi, kuma duk wani faruwan abu Allah ya riga ya kaddara masa faru kasancewar haka din. Masdar bi ma'ana jujjuya abubuwa gabaki ɗaya suna tabbata ne, suna faruwa ne a bisa kaddarawarsa. Duk wani abu da muka gani daman already Allah ya riga ya sani zai faru, kuma ya wallafa hakan a cikin wato Lauhul Mahfuz. Alima kulla shay'in qabla kauni subhana, Allah maɗaukaki sarki ya riga ya san komai da komai tun kafin ma abun ya kasance, Allah ya sani. Na'am, subhanallah. Fajara ala ma qad ala fajara ala qadrihi, sai kuma abun yake wakana akan kaddarawarsa. Wane mutum? Duk wani abun da zai faru Allah ya riga ya kaddara sa akan zai faru din, kuma abun yana faruwa ne a bisa yadda Allah ya tsara. Ba kaman kai bane, na shirya, na yi wanka, zan tafi biki, zan yi kaza, sai aka mun waya, wane kaza yana waje kaza, ka je ka duba shi. Kaga abun ya faru, ya wakana saɓani yadda kai ka tsara. To Allah ba haka bane, yanda ya tsara abunsa haka abun yake tafiya, subhanahu wa ta'ala. Wato shine yake cewa fajara ala qadrihi, sai kuma abun yake wakana akan kaddarawarsa. La yakunu min ibadihi qawlun wala amalun, babu wani magana da bayi za su furta, babu wani aiki da bayi za su aikata, illa wa qad qadahu wa sabaqa ilmuhu bihi. Ya Allah, babu wani faruwan abu da zai faru, magana da za ka yi, ko kuma me, ko kuma wato zance, ko kuma wani aiki da za ka yi shi, babu shi illa wa qad qadahu, lalle fa sai dai kuma kasancewar wannan abin nan Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara, wa sabaqa ilmuhu, kuma ilimin Allah ya riga ya haka. Shine yake cewa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Lalle fa Allah madaukakin sarki shike da cikakken ilimin sani abin da ya halatta, kuma shine al-latif sannan kuma al-khabir. Malam yake cewa yadhillu man yasha'u, lalle kuma Allah madaukakin sarki cikin hakan kuma yakan ɓadda wanda ya so. Na'am, fa yakhzuluhu bi adli, sai ya tabar da shi amma da adalcin Allah. Ka zo kai ta wa'azi, kai ta wa'azi, an ƙi a ɗauka, an ƙi a yi imani. Ya Allah, kada ka damu, Allah ke shi ke juya al'amura. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ma Allah ya ce mishi fa zakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Shirya mutane baya hannunka. Na'am, kai dai kai, amma Allah shi ke shiryarwa. Shine yake cewa wato duk wani ɓatan mai ɓata yana ɓata ne da sanin Allah, sannan kuma kan adalci ne daga gare sa. Ya Allah, subhanallah, Allahu akbar. Wa yahdi man yasha'u, kuma ma dai Allah yakan shiryar da wanda ya so, fa yuwaffiqahu, sai kuma Allah ya datar da shi ya bi zuwa ga ayyuka na alkhairi, ya zuwa ga shiriya madaidaiciya, bi fadlihi, da zunzurutun falalar Allah. Mun tsinci kawo kan musulmai masu bauta Allah, masu kaɗaita Allah, ba wayonmu ba, Ba tunaninmu ba, ba dabararmu ba, ganin dama Allah ne da kuma falala daga gare sa ya sa muka tsinci kanmu a haka. Idan da za mu yi tuna wasu mu su ma haka ne, mutane ne masu son kawunansu, masu dangi, masu yara, amma kuma sai Allah bai ba su shiriya din ba, kuma sai suke ganin kansu kamar a shirye suke. Allah ya ka musulmi, ka gode mishi. Fa kullu muyassirun fa kullu muyassarun bi taysiriyatihi, duk wani sauƙi yana tare da sauwaƙewar Allah. Babu wani abu da ka tashi yinsa ko kuma neman shiriya ko kuma karatu addini, ilimi, duk wani sauƙi da ka samu da sauƙin Allah ne. Hanyar zuwa aljanna, kamar da wani sahabi zai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba sa labari, sai Annabi yake cewa lalle fa ka tambayi al'amura, yadda tambayi Annabi, ka faɗa min aikin da in shi zan shiga aljanna. Sai Annabi ya ce tab, lalle fa ka tambayi abin, ka tambaye tambayan da yake wato mai wahala ne, amma kuma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauwaƙewa. Ya subhanallah. Ila sabaqa min ilmihi, wato da ya zuwa ga abin da ya wakana, ya riga ya wuce daga cikin ilimin Allah tabaraka wa ta'ala, wa iradatihi, da kuma niyan da kuma abin da Allah ya riga ya wato ya zartar, min shaqiyyan, kasancewar wane mara rabo ne, bi ma'ana dan wuta, aw sa'idin, ko kuma wane dan aljanna. Duk wa'annan Allah ya riga ya san da su. Babu wani kawai mu yanzu ana kawai practical ne, amma already a riga an san result din. Ta'ala an yakuna fi mulkihi la ma la yuridu. Ya Allah, malam yake cewa lalle fa Allah madaukakin sarki ya nisanta, ya barranta, wai da a ce a cikin iliminsa akwai wani abun da zai faru wanda Allah bai so ba. Ko a cikin gidanka ababai da yawa suna faruwa ba da son ranka ba. Allah mulkin duniya nan gabaki ɗaya, da mutanenmu da mala'ikunmu da aljanunmu, da wanda muna gani da wanda ba ma gani. Malam ya ce ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu, lalle Allah ya ɗaukaka wai da a ci a cikin mulkinsa akwai wani abin da zai faru wanda Allah bai so ba. Mulkin gidanka na baka misali da shi, banda mulkin masu local government, masu gwamnoni, federal, waye waye, dukkan wa'annan ka manta da su. Aw yakuna li ahadin anhu ghinan, ko kuma wani a ce ya wadata da Allah. Wane kai wai a ce wai ka wadata daga Allah? Yaushe aka yi ka? Ka isa? To Allah ya ce lalle fa, malam ya ce Allah ya fi ƙarfin hakan ya kasance. Wato malam ya ce lalle fa Allah maɗaukakin sarki ya girmi hakan. Au yakuna khaliqun li shay'in, ko kuma wai a ce akwai wani wanda ya halicci wani abu. Babu. In ka ga hakan ya faru, illa huwa rabbul ibad, face shine ubangijin bayi. Ya Allah, rabbul ibad shine wato ubangijin bayi, wa rabbu a'malihim, kuma ma dai shine ubangijin ayyukan bayi din. Ya Allah. Wal muqaddiru li harakatihim, kuma shine ubangijin da yake kaddara motsukan su. Duk wani motsi ma da ake ji shine Allah ya yarda, kuma sai mutum yake wannan motsin nan. Wa ajalihim, kuma Allah shi ke kaddara musu duk wani ajalin su. Alba'ith rusul ilaihim, kuma Allah madaukakin sarki shi ya aiko musu da manzanni, li iqamatul hujjati alaihim, domin ya tabbatar da hujja a gare su. Summa khatama risalata, sannan Allah ya cika saƙo, wa nizarata da kuma gargaɗe, wa nizarata da kuma gargaɗe, wa nubuwata da kuma annabci, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa. Faja'alahu, kuma sai Allah ya sanya shi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akhiral mursalina, ƙarshen manzanni. Bashiran, aikinsa shine yin bishara ga waɗanda suka yi imani, sannan wa nadhira, da kuma gargaɗi ga waɗanda ba su imani ba. Wada'iyan, kuma shi yana mai kira ne, ila Allah, ya zuwa ga a zo a bauta wa Allah shi kaɗai, bi iznihi, amma fa da izinin Allah. Au ka isa ka zo ka ce za ka yi wa'azi, ka yi kaza, ka yi kaza, Allah bai so hakan ba? Son Allah ne da kuma izinin Allah ne mutum yake yin hakan. Wa sirajan, kuma fitila ne, sallallahu alaihi wasallama, munira, mai haskakawa. Allah ka sanya mu daga cikin mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala alaihi kitabahu, kuma Allah madaukakin sarki shi ya saukar masa wato littafinsa, shine mai Alquran Alhakim, wanda yake cike da wato hikimomi. Wa sharaha bihi dinu, kuma Allah ya tabbatar da addininsa da wannan manzon nan da kuma wannan wato littafin nan, shine fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wa rasul, zuwa ga Allah shine Qur'ani, war rasul, da kuma hadisai.
Alqawim, wanda yake mai ƙarfi kuma mai kakke, shi addinin Musulunci kenan. Wahada bihi as-sirat al-mustaqim, kuma sai Allah ya shiryar da shi. Domin zai koma mai Qur'ani ne ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai ka'ida na malaman tafsir da suke cewa wa dhamiru yarju ila aqrabil mazkur. Duk abin da aka ambace shi kwana-kwanan nan, yanzu yanzu nan, to dhamir zai koma gare sa ne, shi zai koma mai Alqur'ani kenan. To, abin da Allah ya sauwaka mana kenan da mu karanta a wannan darasin namu a wannan farfajiyar namu ɗimbin albarka. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.